Ya ƙi shigowa APC nan ne ya cuci 'yan Kano, ya cuci 'yan Kwankwasiya, ya cuci APC ma. Ba abin da zai iya a Najeriya, amma wallahi al'azimu yanzu na gano masa madara.
Eh?
A ƙwarai ƙwaƙware zumansa tana nan a rafa da fefe.
Kai Alhaji Garba.
Muna yin sa, muna goyon bayan abin da yake. A duk wanda zai shigo, baka ga wancan gwamnan ma da ya ga Ganduje magana ba, yanzu yana jin na ƙaunarsa.
Yanzu ka dawo kana ƙauna Adeleke.
A tun da ya ce zai da APC ya zama soyi, Kabiru.
A tsoho fa ya abin kirki ji a Katsina.
Ta haba.
A wallahi je ana ta tafiya ƙasa ya bada $100 ga wani mawaƙi.
To ainihin shawara zan bayar ga wannan dala 100n.
To.
A kai ta gidan tarihi.
To, dan me kuma?
To ai shine abu na farko da ya taɓa yi wa mutane suka gani, kyautar da ya taɓa yi ta 164,000.
A filin taro.
A filin taro ita ya taɓa yi a duniya. Don Allah a kira mai wannan dalar, mutanen Katsina, gwamnan Katsina.
To.
Ya kira mai dala 100n nan, ya karɓi dala 100 ya bayi dala 10,000. A je aje ta gidan tarihi, a yi rubutu a jiki.
Ba Alhaji Garba, me zafi haka?
To a gidan tarihi hatta kalmar mahaukaci ana kaiwa ko?
Yanzu haka jaridu a Najeriya suna ta bisharar cewa tsohon sanata Kwankwaso da gwamnan jihar Osun Adeleke, iyayen feleke, sun fara fike tsinken tsire, za su yi tsere zuwa jam'iyyar APC. Ko da yake da yawa a Kano wasu sun ce in dai Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC za su ƙwanƙwasa ƙofa a buɗe su lallaba su fice, domin dai faɗi suke babu dalilin tafiya da mai takalmin ƙarfe a cikin jam'iyya ɗaya. Lamarin da shi ko Garba Kore ya zo cikin nishaɗi yana wani rinshi irin na ɗan matashin turkakken bijimin sa, yana faɗin Kwankwasa APC alfarma ce da ta dace a irin wannan ƙarni.
Kabiru, ka ga wani abun farin ciki ko?
Na ka turo min jaridar ta da hankali.
Wannan jarida ba ta tada hankali ba ce, ta farin ciki ce ga masu ƙauna Arewa da Najeriya da Tinubu.
Alhaji Garba, bai kamata a ga wannan jarida ka turo min ita ba.
Ina farin ciki da wannan jarida. Kabiru, ya zaka ce bai kamata ba? Shekara nawa ne nake wannan magana?
Mutumin nan fa an ce kwarkwasa ne fidda mai giji.
Ka daina wannan tunani, Kabiru, rabanka naka ne, kar kai tunanin kannuka, Kabiru.
Ah, kai ne fa kana gani daga bashi aran jam'iyya ya je canza mata littafi fa.
Ka san Kabiru, kare ne ana cin tuwo da ɗan uwansa ya ciji ɗan uwansa kai ya cinye masa du.
Ba Alhaji Garba.
To in ba tunanin karnuka ba, dan mai ba za mu so jama'a su shigo mana ba? Ni Kwankwaso ya kara nawa ina kira Kwankwaso da APC.
To yanzu dai ga jaridun ƙasa sun cika da labari, na ga ka turo min.
Shi kuma labari irin wannan ba na banza, shi yasa in na ɗauki labarin nake turo maka ka karanta ka gaya mutane, ni ma in gaya mutane.
To gashi kamar yadda jarida ta ce, tsohon sanata kuma tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Osun Adeleke suna shirye-shiryen tsundumowa jam'iyyar APC.
Shi gwamnan Osun ɗin nan ba shi ne yake gaya Ganduje magana ba, yake cewa bai san siyasa ba sai an zo Osun?
Eh.
To me ya laifi in ya dawo cikin mu? An yayi dimokuraɗiyya, shi kuma Kwankwaso in ya shigo cikin mu me zai rage mana? Ba ƙara mana ƙuri'a zai ba?
Kai Alhaji Garba.
Ka gaya yan APC na gaskiya gaskiya, shigo Kwankwaso APC alkhairi ne.
Kai yanzu in ya shigo zaka ci gaba da zama a APC, ba ka sa takalmin ka ka gudu ba?
To ai ni sannan ma zan yi APC.
Mai takalmin ƙarfe ya shigo gidan, kana takalmin roba.
Ta zai take ni ba yan takara ake takewa ba?
To.
Ai da ni da Ganduje ba za mu taku a gwan Kwankwaso ba.
To ai zai take masoyanka.
Ka daina ɓata lokacin ka, Kabiru, Allah ne yake rabo.
To.
Duk wanda ya kori bako, wallahi gidansa ba zai albarka ba, garinsa ba zai albarka ba.
Duk wanda ya kori bako.
An Kwankwaso ya shigo APC yanzu ne ma nake son Kwankwaso, yanzu ya burge ni, yanzu kuma ya taimaki yan Kwankwasiya, yanzu ya zama masoyin Arewa, masoyin jihar Kano, har abada ba zan manta wannan ba.
Kai ji nake zaka ce ka a shigo gida ya cika.
Kabiru, ka gode wa Allah, ni'ima Allah ta bayyana, Allah ya kawo mana abokan aiki kuma abokan taimaka mai aiki, nasara ta tabbata a kanmu. Wannan shine ake kira gwagwarmaya yar daɗi, gwagwarmaya mai daɗi.
To ai babu ragowar ɗakin saukar baki na zai kwana, sai dai kwana ƙofar da kali.
A gidanka ne ba APC akwai.
To.
Eh, karka koran mana bakon mu, dan uwanmu ne, abokin aiki ne, kuma yayanmu ne, mai gidanmu ne.
Kai dai ka san cewa za su a sa jan hula a Kano, ni kan ba zan sa ba, kai ma kuma na san ba za ka sa ba.
Ni zan iya sawa in za ni gaishe shi sa kayata.
Ha ba Alhaji Garba.
Wallahi ni nawa ne, ina son sa ga Kwankwaso na Ganduje, Ganduje na Kwankwaso.
To.
Ko mutum baya so kuma ko ana son zancen.
Ko da mun ka san da wannan kullun a ƙasa.
Allah shi ya san gobe, Kabira, amma ni na daɗe ina harshashe, ina kira a to, ina kira kar a zauna banza. Ai da ya zauna a Kwankwasiya ya ki shigowa APC nan ne ya cuci yan Kano, ya cuci yan Kwankwasiya, ya cuci APC ma. Ba abin da zai iya a Najeriya, amma wallahi al'azimu yanzu na gano masa madara.
Eh?
A ƙwarai kwakware zumansa tana nan a rafa da fefe.
Kai Alhaji Garba.
Muna yin sa, muna goyon bayan abin da yake. A duk wanda zai shigo, baka ga wancan gwamnan ma da ya ga Ganduje magana ba, yanzu yana jin na ƙaunarsa.
Yanzu ka dawo kana ƙauna Adeleke.
A tun da ya ce zai da APC ya zama masoyi, Kabiru.
Amma Alhaji Garba, wannan al'amarin yan jam'iyya da yawa ba sa jin daɗi.
To ina za su ji daɗi? Ai jiya muka shirya da kai Peter Obi ko?
Peter Obi ya ce zai koma koyarwa a makaranta.
To ai ya gano faɗuwa, ai suna da hankali, shi kansa Kwankwason ai yi wa kai gata ne, yana da masoya, yana da yan uwa masu ƙaunar siyasar, masu ƙaunar ci gaba, su suke ba shawara ai.
Amma me isa ma Dubu lokacin da baba ya kira bai shigo ba, sai yanzu da aka ƙwace jam'iyya su kawo jam'iyya ta koma hannunsu.
Kowane al'amari lokaci ne, bai ban lokaci yayi komai ba, mutuwa ba ya kwanan ka ya kare zaka mutu ba.
Amma mutumin nan fa haka Kano aka taso jirgi aka zo aka kira shi suka biris.
To ai tsoron ta baya yake yi.
To.
Eh, wani tsohon shugaban kasa ya ɗauko jirgi ya ce mun zo Kano gurin mai sa'a neman sa'a, mun zo mu samu sa'a. Aka take Shekarau, aka yi ta ihu a gidan gwamnati. Mu kuma muka ɗau tsintsiya ma da baki suka zo masu malafa, muka yi ta shara muna tsine musu. Ashe mun faɗo gidan jiya ba mu sani ba, tsoho yau da remu.
A tsoho fa ya abin kirki je a Katsina.
Ba minista ba darakta haba.
A wallahi je ana ta tafiya ƙasa ya ba da dala 100 ga wani mawaki.
To ainihin shawara zan bayar ga wannan dala 100n.
To.
A kai ta gidan tarihi.
To dan me kuma?
To ai shine abu na farko da ya taɓa yi wa mutane suka gani, kyautar da ya taɓa yi ta 164,000.
A filin taro.
A filin taro ita ya taɓa yi a duniya. Don Allah a kira mai wannan dalar, mutanen Katsina, gwamnan Katsina.
To.
Ya kira mai dala 100n nan ya karɓi dala 100 ya bayi dala 10,000. A je aje ta gidan tarihi a yi rubutu a jiki.
Ba Alhaji Garba mai zafi haka.
To a gidan tarihi hatta kalmar mahaukaci ana kaiwa ko?
To irin wannan shine ba sabon ba kenan, dan kawai yayi agogo ko ina sai daga hannu.
Barka arziki, barka arziki, an tsufa ana shirya. Eh, ka tsufa kana komawa ga Allah. Ai
Ka ce kai mamaki baba ya ba da dala 100.
Ai haka ake son tsufa, kai tsufan ƙarshe ka tsufa kana jin tsoron mutuwa ai ko.
Kuma karkar a cikin taro yana nishaɗi ya ɗauko ta ya zaro ta ya kai ce.
Kowa ya mamaki. To da Allah ya sa ma da matasa a gurin, kamata ya daga ya sama ya ma fafa lolo ya mata dagacin ƙauye.
Eh, kamar ya.
Ai dagacin ƙauye ne aka yi zaɓe, aka ci zaɓe.
Eh.
Aka daga ya sama, ashe mukiya ne suka daga, aka jawo aka kamo kayan aikin su aka dinga fincika, ina gumi ana ihu ana tafi, ji ake daɗi ke ji, ashe kashe shi za a yi. Wallahi sai ga daga ce har yanzu ya zazzago ana ku sauke shi haka, ku sauke shi haka. Ashe mukiya ne suka sura ba a sani ba. A dole na aka yi zaɓe ba kar ka yadda kowa ya ɗauke ka, sai kaga kananka kowanka a gurin.
To.
Eh, ana irin wannan a ƙauye da a sure ka ana ya ci zaɓe, ashe kashe ka za a yi, mukiya ne ba sani ba.
Ka ce wannan dafa mine kyauta.
A fahami ne kyauta, ya na ƙauye, arziki na birni, amma zumunci na ƙauye, haɗin kai na ƙauye, rahin zumunci na birni eh.
Ba. Kai Alhaji Garba.
Haka yake, Kabiru.
Amma kan riga da iya sai ta hula fa.
Sai ɗan birni, ai dan fara sai ɗan birni, Kabiru.
Alhaji Garba na baba.
Eh, ai gaskiya.
Yanzu gashi tun da ka fara shigowa birni hulaka kala kayan ka, Alhaji Garba.
To ai shi yasa na ɓaci, ai an koya min, ba ku kuka ɓata min ba, kai ma ba nan ka ɓaci ba ne a birnin.
A'a ba Alhaji Garba ne kullum ina gindin rumbu.
Tana Dawakin Tofa, ina Dawakin Kudu, aka ce a ja su ƴan ƙauyen nan mutum biyu. Ni ina da abokai na, kai kana da naka, kowa yana jin mu ko?
Alhaji Garba na baba na Kwankwasa kuma yau.
Haka yake, ai ni tun dama.
A kuma ka ce yanzu kana munna ya shigo.
Wallahi bai taɓa burge ni irin yanzu ba. Ai ba abin da zai yi maganin matsalarsa illa ya faɗo APC da shi da ƴan Kwankwasiya.
Ka ce dan dai neman tsira yake yi.
To me laifin ka nemi tsira?
Jam'iyyarsa ta zama jirgin laka.
Kabiru, ni da kai ba neman tsira a duniya na ko da ba neman tsira?
A'a.
Ai da kan daka shi kan daka kutan kaɗan bakin gado shi za a yi APC zalla.
To in wasu sun tsira ai kuma wasu za a yi tsinken tsiran su.
Amma kana kalka ga mai rabo ya dan ai mai rabon ganin baɗe Garba, kai baka da wannan dan kutun goye ne, baka da dan kasan dan nan na kiruku. Kai baka yin kiruku ne.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Kai ka ga in abu yayi ba daɗi sai ka zama kiriku.
To ya kake ganin zaman baba Ganduje da shi Madugu?
Dole za a dinga zara ido ana kallon juna, kuma uba ya zama guda ɗaya, ƴaƴan kishiya ne ayi.
To.
Dan kishiya riko mai haƙuri.
Yanzu wane ne leader kenan a Kano?
A'a, mai gwamnati, gwamna za mu ba ai.
Wanne gwamna?
Abba Gida Gida, to ya zai da mu?
Yanzu sai mu ringa jin talla aikace aikacen Abba a bakin ka?
To in dai za a yi da ba na yi. Yanzu zan fara, ni ba haɗin kai nake nema ba, Kabiru, kaga addu'ar malamai ta faɗa, limaman masallatan Juma'a, Allah muku albarka.
Amma fa Alhaji Garba, ko an haɗe sai an yi primary election saboda 'yan kasuwar Kano sun ce ba su yafe ba.
Kaga in kana neman sa'a ka je gurin malamin nan na Gadon Kaya ma addu'a. Ai shi ya fara roƙon Allah, Allah ya haɗa kan Kano, ka san ni ina goyon bayan wannan malami.
Na ce maka ko da an haɗe to ba za a ce a yi tazarce ga shi gwamnan ba kamar yadda 'yan kasuwa ke cewa sai an yi primary election gaskiya ta yi halinta.
Eh. To ni da nake da Baro ba a baki na ya kamata a ji wannan ba.
To ai da mun shi yasa nake ma tuni na kamar ka manta.
To ai Baro ma yana son maslaha.
Sai ya aje mai bashi?
To ai mu zo muke a ci zaɓe, ba wai kokowa muke sai mun zama gwamna a Kano ba mu.
To amma 'yan kasuwa ya za a yi da wannan ɗinsu?
Yan kasuwa ba su suka fara zaɓa Abba Gida Gida ba APC ya rushe.
To ai sun ce ba su yafe ba.
Wannan kai da kanka ka gaya mun baka ce maganin su kenan ko dan kaga ina kyalewa.
Cewa suka ai ba su yafe ba.
Yanzu ma yana nan yana rusa, amma dai mun haɗu gaba ɗaya jam'iyya za mu ba da shawara a daina rusau.
Ai kuma sun ce ba za su yafe ba.
A ai mun haɗa kanmu dama ba mu ake kaiwa hari ba?
To.
In kai ya haɗu kuma ya gaba ta ƙare ko?
A yau na ga jam'iyyar PDP da yawa za a sansana ta, in dai ya shigo to za a fice kuwa.
Wallahi ba za a yi ta ba, kowa sai ya batta ma. Me za a yi da wata PDP wa?
To wa zai yadda ya zauna da mai takalmin ƙarfe a take shi?
Kai kake faɗar haka da Allah lokaci alƙali.
Bacin duk masu shi ma yanzu kamun targaɗen ya tashi.
Ka ga an yi masalaha kowa ya koma kan kujerarsa.
Eh?
Barau yana nan a sanata, Abu Bichi dan majalisa, waye dan majalisa, Kawu Sumaila sanatan Kano ta Kudu, waye Kabiru Alhassan dan majalisa, Alima Ɗaki. Ai ba za a taba kowa ba in dai sulhun ne.
Kai dai ka san tsarin mai gidan naka.
Don Allah kana ɓata lokacin ka, karka ya Kwankwaso sharri da Allah. In an haɗa yana jin magana, yanzu ba shawara aka ba shi aka ce ya dawo ba?
Yanda ya dama haka za a sha da tsala kokin dirmo.
Kana son kai me yasa kake son haɗa fitina Kabiru? Ka ji tsoron Allah wata kulla.
Ni wakilin al'umma ne, sun ce bisa yadda ba.
Zan hau maka huɗu ba wallahi wata kulla Kabiru.
Ai ni na kada ne a kaina sai dai kai mun girka.
To ina baka shawara Kabiru, ka goyi bayan haɗin kai.
To ai haɗin kan ne kamar wasu za a haɗe su.
In Allah da gaba ta ƙare a Kano, in Allah da rigima ta ƙare a Kano, Allah ya cika mun buri na Garba.
Kankana da guna a gona guda.
Wallahi ɗayan ma da ta yi ɗaci allura sukari za mu yi mata ta koma zaki.
Yau ka sa jan hula gobe ka aje ta.
Ba ruwanmu da wata guna, kowace kankana ce.
In za ka jan madugu ka ɗora jan hula.
A yanda na ga dama haka zan yi ko a baya ma.
To.
Eh, in sa jar hula in sa farar hula ba ruwana ni.
Kai kana fatan a haɗe.
Kwarai kuwa, an yan baiwa ne su Murtala Sule Gara dan gidan gara mai dubin alkhairi. Kai fari zuciyar ka fara, yaro matashi da arzikin manya.
Na'ibi Aminu Liman?
Na'ibi kafin liman kyauta.
Eh?
Na'ibi Aminu Liman, na'ibi kafin liman kyauta.
Kai Alhaji Garba, ina za a ce na'ibi ya fi liman kyauta?
Ai mu muna ganin girman na'ibai.
Eh, kai Alhaji Garba.
Wallahi na'ibai suna da zuciyar miƙawa.
Alhaji Garba na baba.
Muna ƙaunar ku na'ibai, sai kuna ganin girman mu.
Wai kawai daga liman alularsa ta kare ya fita cikin masallaci shikenan kuma abin ya zama abin magana.
In to ai shari'a ce ta sharaɗa ya bar sallah ya bar na'ibi ya ƙarasa sallah.
Ba Alhaji Garba.
A to liman ya yi hutu ba sai ya fita ba. A'a.
Na baba, na baba, to da me za a rufe?
Ai ka san mu a siyasa muna son mai bada gudunmawa ba mai karɓe gudunmawa ba.
Ban gane ba, wannan wani karatu ne mai nauyi min dalla dalla.
Ko ba zungure zungure kake ba, ni baki na yana haila ne.
A to kuma na zo da yan makata ta na hango mangaro, don me ba zan nuna ta ba?
Saka zanko, amma dai muna tare da mai bada gudunmawa ba mai karɓe gudunmawa ba.
Ban gane ba.
Eh, ko a gidanku za a samu irin su.
Kan fa a samu tsatsaku a sa mata dutse.
Kai a gidanku ba a kawo ƙwarya ne?
A ban taso na iske ba, ka san shekarun babu yawa.
Ka san gida da mazaje, maza 10 tuwo 10. Ko?
To.
Eh, maza 10 tukunya 10, idan aka yi dambu a wajen masu dambu sai a kai wa masu tuwo dambu, masu tuwo sai su kawo masu dambu tuwo sai su kawo dambu.
Taimakekeniya dai.
Eh, haka annabi ya koyar.
To.
Eh, amma ita jammala an ta tuwon ta ta ga daka.
Subhanallah. To me ja jumla wannan tsarin?
Rowa ta yi da yar kaza. In ta tuwon ta da yar kaza ta huce daka sai ya kare take fitowa.
Na baba, na baba.
Ba ta tashi daga bacci sai ƙarfe 2 4 na yamma.
Da baibayin tsumma kake na baba.
Ga laushi.